Barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan sallama ‘yan uwa, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu cibiyar yada addinin musulunci ta Imam Malik Islamic Center da ke nan Maiduguri, jihar Borno, domin ci gaba da karanta littafinmu na Riyadu Salihin wanda muka saba karantawa dukkanin Alhamis bayan sallar la'asar. Yau 1 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara 1444 hijiriya, wanda ya daidai da 27 ga watan wato Oktoba, shekara ta 2025 miladiya. Satin da ya wuce mun karanta hadisai a babin haramcin sanya suturar alharir ga maza da hana zama a kai da jinginuwa ko kwanciya a kai, da kuma halaccin suturar alharir ga mata su yi sutura da shi. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci abubuwa, ya halattawa wasu daga cikin bayinsa wasu abubuwa, kuma ya haramta musu wasu. Kuma Allah shi kaɗai ya san hikima cikin wa'annan abubuwa, ko da ba gaba ɗaya ba, amma ya san duk hikimomin, ya san duk hikima da take cikin hani da ya yi da kuma umarni da ya yi. Ba abin da zai ɓuya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya halatta bayinsa abin da zai amfane su, ya haramta musu kuma abin da zai cutar da su. Saboda haka bai halatta mutum ya haramta wa mutane abin da Allah da manzansa ba su haramta musu ba. Bai halatta mutum ya halatta wa mutane abin da Allah da manzansa ba su halatta wa mutane ba. Abin da ya sa Allah ya haramta gwalagwalai, yin ado da gwalagwalai ga maza, yin ado da alharir ga maza, amma ya halatta wa mata, saboda su mata gidan ado ne. Mace sai da ado. Mace idan ba ado ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi kyan gani ba. Amma idan ta yi ado za ta ƙara kyau a kan kyan da Allah ya yi mata. Shi yasa aka halatta wa mata yin ado da gold da alharir, amma ban da maza. Saboda haka mace musulma wanda ta yadda cewa ita mace ce, to za ta yi iya ƙoƙari ta nuna wa mijinta cewa ita mace ce. Ta wace hanya? Ta hanyar yi wa kanta ado da abin da Allah da manzansa suka halatta mata, ta hanyar yi wa mijinta aiki da 'ya'yanta wurin tarbiyyantarwa, wurin ci da sha, wurin riƙe gida, wurin share gida, wurin tsaftar jikinta, tsaftar gida. Za ta nuna wa mijinta cewa haƙiƙa ita mace ce. Da wurin kwantar da hankalin mijinta za ta nuna cewa ita mace ce. Wannan mace musulma mai hankali, mai nutsuwa kenan. Amma idan mace ta zama cewa ba mai hankali ba, ba nutsuwa, ba ta ɗaukanta ita mace ce ba, ba ta damu da ado ba, Bata damu da kula da gidan mijinta ba, bata damu da yi wa kanta ado ba, bata damu da wa yake magana a waje ne? Wa yake magana a waje? Wato wanda ta san cewa ita mace ce, to za ta ɗabbaka wa'annan abubuwa da muka faɗa. Amma wanda ta ɗaukanta ita ba mace ba ce, ba za ta yi wa'annan abubuwa ba, ba za ta yi wa mijinta ado ba, ba za ta tsare gida ba, ba za ta tarbiyyantar da 'ya'ya ba, ko kuma ba za ta kula da tarbiyyar 'ya'ya ba, ba za ta faranta wa mijinta rai ba, ba za ta yi abin da mijinta zai farin ciki ya yi murna ba, ya ji daɗi ba, saboda ita ta ɗaukanta a matsayin namiji. Shi yasa Allah ya haramta wa mata ɗaukan siffan maza, ya haramta wa maza ɗaukan siffan mata, ko kuma irin adon da mata suke. An haramta wa maza, an haramta wa mata, kowa da irin haddinsa. Shi yasa aka wajabta wa namiji ya yi wa matarsa ado irin adon da maza suke yi, kamar yadda matarsa take masa ado irin adon da mata suke yi. Baya halatta matarka ta yi ado don ta yi kyau a gabanka, amma kai kuma ba za ka yi mata ado ba, sai in za ka fita waje. Yawancin rashin adalcin maza kenan, sai in za su fita waje za su sha, za su ɗau, za su yi kwalliya. Amma idan suka zo gida ba maganan kwalliya. Mata suna da haƙuri, duk da cewa wasu mazajen ma suna da haƙuri. Idan Allah ya haɗa mutum da mace ƙazama wadda bata ɗaukanta ita mace ba, to shi wannan mijin ya zama abin tausayi, ya zama Allah sarki. Wani kuma shi zai discouraging ɗin matarsa kada ta yi ado. Don akwai wani bawan Allah da na sani, saboda tsananin yin addini ko kuma rashin karantar addini, saboda tsabar jahilci, yana addinin amma bai karanci addinin ba, kuma da sunan addini. Idan matarsa ta sa jambaki, ta sa gazal, ta ɗanyi ado, ta shafa fankeki da hoda, ta yi ado, in ya zo in ya ganta sai ce, ke ni ba na son karuwanci, ki goge mu wayan abubuwan. Wallahi kuwa sai ce ba na son karuwanci. Ki kishi to tana gidansa ai, in ma kishi ne. Da a ce waje za ta fita, ba waje za ta fita ba, ta yi ado ne, ta sa jambaki, ta sa gazal, ta sa kwalli saboda shi ta yi ado, ta sa fankeke da hoda, ta gyara jikinta, ta yi ado. In ya zo sai ya ce, ke ba na son karuwanci, ni za ki yi wa karuwanci? Shi aka yi wa adon fa. Dama mace ta sha ado ta fita waje bai halatta ba, sai dai in za ta shiga cikin mata 'yan uwanta ne. Amma shi ta yi wa ado, amma sai ya ce ba na son karuwanci. Me ya kawo haka? Saboda jahilci, rashin karantar addini. Kai ka gode ma Allah maman, Allah ya baka matar da ta san ado, za ta yi ma ado, ta tsabtace jikinta. Ai sa ka yi sa'a ma, ya yi sa'a ma Allah bai haɗa shi da irin matan da ba sa wanka sai bayan kwana 3 ba. In kaga ta shafa mai to saboda sanyi ne, wannan ma basilin za ta shafa. Ba ta iya girki ba, ba ta iya share gida ba, ba wanki, ba wanke-wanke, komai a wargaje. Idan aka shiga gidan kai kace gidan nan gidan sabon mahaukaci ne, saboda matar ba tsari. Saboda haka mace ta san cewa ita mace ce. Shi yasa Allah ya tsine wa duk wani namiji wanda yake sanya suturan mata, ya tsine wa duk wata mata matar da za ta ɗau irin sifan adam maza ko kuma kamannin maza. Allah ya tsine musu gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya tsine wa 'yan daudu.
Shi sai ya sa Allah ya tsine wa irin matan nan wadda su komai duk abin da maza suke yi su ma haka ne kawai. Da ka ganta kai ka ce namiji, ba za ka ɗauke ta mace ce ba. Na'am.
Bayanin shi wanda yake cewa matar shi baya son abin da take yi na kwalliya. Ta iya yiwuwa ya nuna shi ma baya mata kenan. Shi ma bai ma bai ba.
A to in baya mata, in baya siyo mata kayan adon, ai ba zai ce mata bana son karuwanci ba. Ba mamaki kuma baya siyo, tun da shi baya so, shi ma baya siyo, ba zai siyo mata ba. Mace in baka siyo mata kayan ado ba, in tana son ta yi wa kanta ado, ita za ta cire kuɗinta ta je ta siyo. Ita za ta cire kuɗinta. A shi yasa ai yanzu kana zaune da matarka, mu nan bisa al'adarmu akramakumullah, idan mutum yana da wata buƙata ta sha'awa, shi yake zuwa ɗakin matar ko matar ce take zuwa ɗakinsa? Yana da mata biyu ko yana da mata uku, ita take zuwa ko shi zai je ɗakin? Na? Idan yana da mata biyu, kai mata ka ɗaya ce, ina za ka san wannan? Ai mai mace ɗaya ɗakinsa ɗakin matarsa, ɗakin matarsa ɗakinsa. Mai mace biyu, ai ba za a rasa mai mata biyu ko uku a nan ba ko huɗu. Mai mata biyu, mata ita take zuwa ko shi yake zuwa ɗakin? Ni yadda na sani, matar ce za ta je ɗakin mijin bisa ga al'adarmu na nan garin, haka ne ba? To in zai yi kyansa, ba matar ce ya kamata ta zo ɗakin mijin ba, mijin ne ya kamata ya je ɗakin matar. Saboda so ake mace ta sha ado, ta yi kwalliya, ta shirya kanta, akramakumullah, tana zaune a ɗakinta. In ka shiga ga kyan gani, ga gado, ga katifa, ga wannan irin in ma gado mai rumfa kake so, ga kayan ado, ga kamshi, ga turaren wuta, ga shimfiɗa mai kyau, ga kofi aje a nan, ga jack na ruwa, ga juice, ga wane ne. Ɗakin gaba ɗaya an ƙawata shi, ita ma ta yi ado, ta ƙawata ɗakin. Shi yasa ake so mutum ya ringa zama a ɗakin matarsa. Amma wani za a ga zai shekara ba zai shiga ɗakin mace ba, sai dai matar ta tako ta zo ɗakinsa. Ƙarshen falonsa shine kafet mai tsada, kujeru masu tsada, da wasu fulawoyi, da agogo, da fanka, air conditioner. Ƙarshen abin da yake ɗakin falon namiji kenan, sai dai a sa turaren wuta. Turaren wutan ma mata ce za ta sa, ita ce za ta sa. An gane ba? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa ɗakin matansa, shi yake tafiya ɗakin matansa sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kwana da sassafe, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata 12, ya mutu ya bar mata 9, Allah ya halatta masa. In ya tashi da safe, shi yake bin ɗakunan matansa ɗaya bayan ɗaya, ya shiga ɗakin wannan ya gaisa da ita, ya zauna ya yi hira da ita, ya fita ya shiga ɗakin wannan ya zauna ya yi hira da ita. In tana da wani abu ta bashi ya ci ko ya lasa. Hakanan zai zagaye ɗakin matansa gaba ɗaya ya gaisa da su, sannan zai fita waje. Kuma duk matar da za a je ɗakinta, kai kasan cewa za ta gyara kanta, ta shirya da abin da za ta faranta wa mijinta rai. Mata suna son ka ringa zuwa ɗakinsu, mata suna son ka ringa yaba ma adansu, mata suna son ka ringa yaba ma sutura da suka sa, mata suna son ka ringa yaba ma abinci da suka dafa, suna son ka ringa yaba ma kunu da suka dafa. Mace tana son ka yaba mata idan ta yi alheri. Amma kawai kai ɗin mataka ta yi abinci mai, ta dafa abinci mai kyau, ta yi miya mai kyau, ta sa sutura mai kyau, ta yi wane, kawai sai dai ta zo ta koma ta ajiye wannan, ta juwa baya, kana kallanta sama da ƙasa, ba za ka ce uffan ba. Yadda ka san bakin bindiga mara harsashi, haka nan shiru ba ka magana. Ba daidai ba ne. Ka yaba mata, za ta ji daɗi. Kuma lokacin da ka sa sutura ka za ka fita waje, sai ka ringa tambayar matarka, wannan sutura da na zansa, da wani hula ya kamata in haɗa? Da wannan hular, da wannan hular, da wanne ya kamata in haɗa? Ka tambaye ta, ta baka shawara, daɗi za ta ji. Wani takalmi ya kamata in haɗa da suturar nan? Amma fa sharaɗin matar idan tana da seti. Eh, matar idan tana da seti.
Amma idan matar ba ta da seti, sai ka sa farin sutura ta ce ma ka ɗauko yalon takalmi ka sa, ko ka ɗauko abin nan koren fula ka ɗaura kawai gaba ɗaya, saboda ba ta da seti, ita da kanta ba ta iya adon ba. To ya za ta yi da baka shawara na ƙwarai? Shi ya sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam garin zagayawa ya je ya ringa gaida matansa. Ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta san cewa ma'aikin Allah yana son zuma. To duk lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakinta, sai ta gabatar da zuma. Idan ta gabatar da zuma, sai ya zauna yana lasar zuma. Garin lasar zuma sai ya ɓata lokaci. Kasan mata akwai kula, akwai kula, akwai kuma sa ido. Suna da basira ta ɓangaren soyayya, ta ɓangaren duk wani abu na zamantakewa. Sai Aisha ta lura cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi daɗewa a ɗakin ita wannan matar fiye da ɗakunansu. Sai ta fara bincike me ya faru, me yasa. Aisha ta je ta samu Hafsa da sauran matan, to dole fa mu ɗau mataki, ya fi daɗewa a ɗakin wacce fiye da ɗakinmu. Garin bincike sai suka gano cewa ashe zuma take gabatarwa manzon Allah, manzon Allah ko yana son zuma. Garin lasar zuma sai ya ɓata lokaci. Duk suka haɗa baki. Bayan ya fito daga ɗakinta bayan lasar zuma, in ya shigo ɗakin wannan sai ɗayan ta ce, ya Rasulallah, ina jin magafir akwai, ina jin ƙarnin abin a bakin manzon Allah, kuma baya son a ji ƙarni a jikinsa ko a bakinsa. Wato suna nufin zuman nan da ya lasa, to wannan ƙudan zuman ta je ta ci fure ko flowers masu ƙarni. Sai manzon Allah ce, banda zuma ba abin da na lasa, ai wace zuma ta ban na lasa. Ya shiga ɗakin wancan ma the same abin da Aisha ta faɗa. An yi networking abubuwa, kasan mata dole sai da haƙuri. Abin da ya zo yawa, sai manzon Allah ya haramta wa kansa lasar zuma a ɗakin ita wannan matar. Take Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Duk da cewa an ce ta sauka da wannan aya saboda wata qadiya, amma kuma an kawo wannan magana, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Allah ya halatta ma zuma, domin Allah ya ambaci falalar zuma cikin Qur'ani. Saboda neman yaddan matanka zaka haramta wa kanka lasar zuma? Kul, inji Allah, kul. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin duk wani abin da zai daɗaɗa ma matansa rai, ɗakunansu zai je ya ringa gaida su. Ko da ba al'adarmu ba ce, akai akai ka ringa shiga ɗakin matanka, ɗakunansu. Yau ta zo ɗakinka, gobe ta zo ɗakinka. To ana sati ɗaya ko sati biyu sai ka je ɗakinta ka huta, ka kwanta ka yi bacci. Bisa ga al'ada mutum idan yana da mata huɗu ko uku ko biyu, wanda take da ranar ita za ta yi girki, ita za ta yi komai, amma kuma mijin zai zauna a falo, duk matan su zo su tattaru a falon su zauna su yi hira. Ba haka ake ba? To kensa shine kana da mata, kana da Aisha, kana da Hafsa, kana da Khadija, kana da Fatima. Ranar girkin Aisha ne, matan gaba ɗaya da kai gaba ɗaya ku zo ɗakin Aisha, ɗakin Aisha ya zama shine majalisar ku. Idan ranar girkin Khadija ce, da kai da matan gaba ɗaya ku zo majalisar ku ɗakin Khadija. Haka nan za a yi. Ita wannan zai sa ta gyara ɗakinta, ta ƙawata ɗakinta, gudun kada kishiyarta ta zo ta kushe ɗakinta. Kuma za a samu haɗin kai. Amma wani zai shekara ba zai leƙa ɗakin matarsa ba. Wai in za ka zauna a ɗakin matarka ko za ka shiga ɗakin matarka, za ta raina ka, raini zai shigo tsakaninku, raini zai wane ne? Ah, wani bawan Allah ne fa, idan ya tashi daga inda yake wurin kasuwancinsa, Ba zai gije gida ba sai bayan ƙarfe 10 ko 11. Da aka yi mai magana sai ya ce lokacin da ya yi aure wani tsoho ne ya ba shi shawara, ya ce ɗana zan baka shawara, kada ka yadda mace ta raina ka, abinda za ka yi ko da ba ka da wata buƙata a waje, kada ka yadda ka je gida da wuri, ka bari sai can dare. Sannan kuma na biyu, idan ka shiga gida kar ka yi sallama, sai dai kana shiga ka ce ku kawo min abu kaza, an san cewa ka shigo. Amma bai ɗau na rashin sallaman ba shi wannan mutumin, amma ya ɗau na rashin zuwa gida da wuri, ba ya tafiya gida da wuri. Sannan na uku ya ce mai kada ka ringa yawan sake fuska wa matarka, yawan dariya za ta raina ka. Kuma haka yake ɗabbaƙawa. Yana wannan saboda mummunar shawara ce, ƙarshe matar ta zo ta kishi suka rabu saboda irin wannan halin. Tir da irin shawara da tsohon nan, tir da irin wannan shawara. To in ma maganar raini ne, ai tun daga lokacin da aka rufe ƙofa to a wannan ranar ta raina ka. Saboda daga lokacin da ka balaga, kafin ma ka balaga, ba ka son ka kwaɓe wandonka ko da a gaban mahaifiyarka ce. Mahaifiyarka ce ta haife ka tsirara. Amma idan ka girma, ko da baka kai ga shekarun balaga ba, ba ka son ka cire wandonka gaban mahaifiyarka. Ba wai ta ga tsarecinka ba, a'a, ka cire wando ka tsaya da riga a gaban mahaifiyarka ba za ka so ba, ko da baka balaga ba, balle kuma ka balaga. Amma a gaban matarka za ka cire wandonka ka tsaya da riga, hatta ba riga akramakum la tsindir kana iya tsayawa, ko baya yiwuwa? Yana yiwuwa. Balle kuma ka zo ka rufe ƙofa ka yi duhuli da ita, duk wani kwamacala wurin duhuli ka yi shi. Akwai in ma raini ne, akwai rainin da ya wuce wannan? Kawai za a ga namiji ya fito waje, ya sa babban riga, ya ɗaura hula, ya yi kumin ɗin gashinsa, ya abu nan, ya sa tabaro, ya sha ado kaman ba shi ba. Mara gaskiya ya san abin da ya yi cikin dare. In raini ne, raini ƙarshen raini kenan, ƙarshen raini. Saboda haka mu kyautata wa mata, mu sake musu fuska, mu yi mu'amala da matanmu, mu ringa shiga ɗakunansu, mu ringa yaba wa duk wani alheri da suka yi, ado da suka yi, mu ringa yaba wa adon da matanmu suka yi, mu ringa yaba ma irin girke-girke da suka yi, mu ringa yi musu afuwa, mu tattaro su jika. Amma wata kuma wallahi ko goyonta za ka yi kazama ce, ko goyonta za ka yi ba za ta saki fuska ba, ko ba ta iya girki ba, ko ba ta yadda ta je ta koyo ba. Akwai su saboda taurin kai, kuma ba lafazi. Wata matar ba lafazi. Ai duk wanda Allah ya haɗa shi da mata wanda ba ta iya girki ba kuma ba ta son ta je ta koyo, to ya shiga wala nabulu wannakum. Duk wanda Allah ya haɗa shi da matar da ba ta murmushi, ya shiga cikin wala nabulu wannakum. Duk wanda Allah ya haɗa shi da mace ƙazama, ya shiga cikin wala nabulu wannakum. Saboda haka ka roƙi Allah ya baka mace mai addini wanda ta iya girki, ba ƙazama ba, mai tsafta, mai ladabi, mai yawan murmushi. Saboda haka mu'amala da za mu yi da mata, mu yi irin mu'amala da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke, duk da zafin Umar bin Khattab, duk da zafinsa, duk da yadda ake jin tsoron Umar bin Khattab. Wani lokacin mata za su kai shi ga bango, ya fita ya bar musu gidan ma gaba ɗaya. A fusace ya zo wurin manzan Allah, ya kawo kukansa wurin manzan Allah. Manzan Allah ya ce mai, kai haƙuri, ni ma matan abin da suke min kenan, ‘ya'yanku ma kenan. Sai mu yi haƙuri da su. To yau babin da za mu shiga, babu jawazi lipsil Alaji ba? Ko Alaji kuke cewa? Allergic, hassasiya da larabci. Da Hausa ko me ake cewa? Misali bari na faɗa za ka na allergic. Allergic da Hausa ba ka sani ba? Kai? Ha? Talha?
Kazawa kuma? Kazawa ai cuta ne, ciwo ne ai, kazawa ciwo ne. Na'am, shi ma ciwo ne ko? In an ce allergy, misali idan ka ga wani waje mai ɗan ƙazanta, inda yana zuwa ne wuri mai ƙazanta, zan zo ƙazanta, jikinka ba zai so ba, ka ringa jin ƙaiƙayi ko kuma wani waje ya kumbura, ko kuma ka taɓa wani chemical, wani kuma sanyi ne baya so, wani iska ne baya so, wani ƙura ne baya so. Ina fata an gane. Me ake cewa accountant, me kace da Hausa?
Kan jiki.
Kan jiki Hausa ina ce? Waye faɗi wannan? Kai ka faɗa ko kamo baka akai? Waye kamo ma? To shi ba haushe ne, shi ma Kanuri ne irin ka ai. Wani ya me allergy? Yawwa, ƙyanƙyami ba? Ƙyanƙyami ko tsantsani? Tsantsani? A'a, kai ba haushe ne ko kuma Kanuri? A'a, kai ƙyanƙyami ake cewa. Ina Hausawa ne ne? Ƙyanƙyami hakka shine allergic, wanda jikinsa baya son kaya mai wani yanzu in sa sutura mai ɗan burabusko burabusko, to jikinsa sai kama kaikayi, sai dai in ya sa riga mai sanyi. Wani yanzu idan ya sa sutura da aka sanya shi cikin starch bayan an wanke, saboda ragowar wannan starch ɗin, musamman irin na ruwan sanyi ko na ruwan zafi, in dai ba na fesa spray ba, to za ka ji jikinsa yana ƙaiƙayi. To sai dai ya sa sutura mai laushi. To ya halatta ga wanda yake da wannan illa ya sanya suturar alharir kamar yadda za mu karanta. An Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya da shi, kala ya ce rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya yi rahusa lizzubairu wa Abdurrahman bin Auf, ga Zubairu dan Awwam da Abdurrahman bin Auf. Mun yi bayani shimfiɗaɗɗe akan Zubairu bin Awwam, mun yi bayani shimfiɗaɗɗe akan Abdurrahman bin Auf. Sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su biyu suna daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna cikin goman nan. Manya-manyan sahabbai ne, manya-manyan sahabbai ne kuma 'yan aljanna ne. Ya halatta musu fi lubsil hariri, su sanya sutura na alharir, lihikkatin, saboda wannan ƙyanƙyami, kanat bihima, wadda take tare da su a jikinsu, saboda alharir yana da laushi kuma ga sanyi idan ka sa jikinka. Ina fata an gane. Hakanan babu annahi, babi ne wanda yake hani aniftirashi, hana shimfiɗa juludin nimari, a juludin numuri, shimfiɗa fatun wato annumur, jam'i ne na annamir, a annumur wato da Turanci tiger ake cewa, tiger, Tiger, haka ne ba? Tiger. Da Barbaci me ake cewa? Wa ya sani da Barbaci? Ai zazirma kule man tiger kuro. Har wannan makaranta ka za ta karɓe shi kuwa?
Ya zama sergeant.
Ai ya zama saje zai kori mutane. Man tiger kuma? To me kawo man tiger zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tiger, tiger. Bindi da Barbaci bindi ka faɗi. Na'am? Na'am? Ngam kura shine tiger. Tiger ngam kura. Numur, namir. Warrukubi alaiha, manzon Allah ya haramta zama ko kuma hawa kan sirdin da aka ɗinka ko aka ɗaura wa kan dabba, a kan doki ko raƙumi. Hadisin wannan babi, An Muawiya radiyallahu anhu, an karɓo daga Muawiya, Allah ya dada shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ce la tarkabu, kada ku yadda ku hau kan shimfiɗa alkhazzi wanda aka saƙa da asuf da kuma alharir, walan nimari, kada ku yadda ku hau kan sirdin da aka ƙera da fatar tiger. Da Hausa sunansa? Damisa. Akwai zaki, an san zaki ne. Damisa, tiger, damisa ake cewa? Damisa ne? Ake leopard, leopard ba. Namir ɗin na mu anya muna da shi a Afirka kuwa? Tiger ɗin nan? Tiger ɗin nan sai su India, ina jin Afirka. Ah. Eh. To. Babu shi a nan Afirka ina jin. To manzo Allah ya haramta yin amfani da fatunsu.
Akramakallah, damisan yawanci muna akwai a ƙasashen da akwai
Ayyuwa zai yana da kyau ba zama zana ɗazun nan da shi ba. Na.
Wajajen su Ukraine, Chechnya, Afghanistan, Waziristan, wannan area saboda sanyin wurin.
Akwai tiger.
To yawanci a wurin.
Zoce yawanci a wurin su.
Mu kuma nan Afirka yawanci muna da leopard, jaguar, cheetah.
To, ikon Allah.
Wannan mu kuma wurare.
Okay. Cheetah shine mai
A cheetah shine
mai dugo dugo dugo. Okay, mai dugo dugo nan. Na gane, na gane. Eh, okay. To. Wa an abi, wani hadisi za mu shiga? Na'am, hadisi na 822, an Abi Malih an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam lalle naha yayi hani an juludi siba'i, kada a yi amfani da fatun irin su damisa, irin su zaki, kura da abin da ya kama da su zaki da damisa, kada a yi amfani da su. Malamai suka ce saboda ba su da tsarki ko da an jeme su, ko kuma wasu malamai suka ce saboda kayan adon ajamawa ne. Wasu malamai suka ce saboda duk wanda ya sanya irin wannan sutura ko kuma ya yi ado da su ko ya yi sidi da su, akwai alaman nunin wa alaman takabburi, nuna ɗaukaka da girman kai. Alayi hali ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta saboda malamai sun ce najasa ne. Wa fi riwayat Tirmizi, a cikin wata riwaya Tirmizi, naha an juludi sibai an tuftarash, manzan Allah ya yi hani kada a shimfiɗa wato fatun su asiba. Babu ma ya ƙulu, babi ne wanda yake magana akan abin da mutum zai faɗa iza labitha sauban jadidan, idan ya sanya sutura, sabuwar sutura, au na'lan ko takalmi, au nahwahu ko abu mai kama da su, mai kama da shi, kamar wando ko hula ko agogo ko zobe ko khuffi. Hadisi na 823, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance izastajadda sauban, idan zai sanya, ay labisa sauban jadidan, izastajadda, idan zai sanya sauban, sabon riga, idan zai sanya sabuwar riga, sabuwar sutura, thawb sutura, samahu bismihi, sai ya ambaci sunan suturan, yace imama, rawani, aw qamisan, ko kuma riga. Idan aka ce imama, rawani, an san shi. Idan aka ce alqamisu, riga, dogon riga, ko jallabiya ko afaranjiya ko jamfa Da makamantansu. Duk kamis ake ce musu. Au rida, menene da menene rida? Na'am, duk mun yi bayani a kansu. Ar-rida, ad-dir'u. Na'am, mayafi irin babban nan. To abinda za ka faɗa idan za ka sanya sabuwar sutura ko sabon takalmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana mai faɗin cewa Allahumma ya Allah, lakal hamdu, dukkan godiya ta tabbata gare ka, anta kasautanihi, kai ka rufe ni da wannan sutura, kai ka suturta ni. So ake kai maka ringa irin wannan addu'a idan zaka sanya sutura. As'aluka, ina roƙonka, khairahu, alherin da yake tattare da wannan suturar, wa khaira ma suni'a lahu, ina roƙonka ga alherin da aka yi saboda shi, wato suturar da za a sanya, duk wani aikin alheri da za a yi da wannan sutura, ya Allah ka sauƙaƙa min hanyar aikata alheri da wannan abin da zan sa na sutura. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrin wannan sutura, wa sharri ma suni'a lahu, ina neman tsarinka ga barin fada sharrin abin da aka yi saboda shi, kada in je in saba maka bayan na sanya wannan sutura. Saboda haka idan ka sanya sabuwar sutura ko ka ɗaura sabon, ka sanya sabon takalmi ko rawani ko riga ko babban riga ko jamfa ko ma wace irin sutura ko takalmi ko kufi, to ka tabbatar cewa baka saɓi Allah da wannan suturar ba. Ka tabbatar cewa Allah za ka yi wa biyayya, biyayya za ka yi wa Allah da wannan suturar. Amma kuma wani idan ya sanya sutura, sanya suturar tasa ma saɓan Allah ne, sannan kuma ya je ya saɓa ma Allah, ya je ya saɓa ma Allah. Me nake nufi da sanya sutura ta sama yanayin saɓan Allah ne? Saboda idan za a ɗinka mai sutura, za a ɗinka mai suturar da ta kama jikinsa, ɗuwaiwai suna gefe daban, idan ma ya sa pant ne gaban ma daban, in ma bai sa ba ga alamar siffan al'aurarsa, hannayen nan da ƙirji ko ina da ka gan shi kamar a jikinsa aka ɗinka wannan suturar. Musulmi ba a son yayi wannan kaya kyakkyaf ya kama ka ta ko ina. Mata ne suke irin wannan sutura domin su burge mazajensu, sun saba. Suturar da ke nuna kwatanta gabanka ba daidai ba ne. Sannan kuma wani sai ya je saɓan Allah da wannan sutura, ya je taka rawa, ya taka rawa a casa, a saba ma Allah, khasirar duniya wal akhirah. To manzon Allah irin addu'ar da yake kenan idan ya sanya sutura. Babu to anan kafin mu je, izasta jadda thawban, ma'aikin Allah idan zai sanya sabon sutura, a thawbu ko kuma a thiyabu dai an san sutura, allibasu ba shi ma me wani irin kaya shi a thawbu din ba, a thiyab ba. Me bambanci tsakanin athiyabu da kuma allibas? Me bambanci? Wayannan abubuwa suna da muhimmanci. Kullum muna bayani cewa a bambanta tsakanin abubuwa. Mal farqu baina thiyabi wal libasi? Yau ina malam Mamman ne? Malam Mamman na? A to yau ranar karatu ne ai. Na?
Yana da ni a can.
Malam Mamman da Mamman Abdullahi nake nufi. To bambanci tsakanin athaubu da kuma allibas. Athaubu da allibas, a bincika, ku je ku bincika, yana da muhimmanci don kada ka zama kana karatu baka san me kake yi ba. Akwai athaubu, akwai allibas, kuma duka an ambace su cikin Qur'ani, ya ambace su. Wani wajen ma yalbasuna me siyaban.
To zan kama muku kan zaren. Idan aka ce athaubu, inda ake gani a waje, duk wani sutura wadda za a ga adansa, za a ga kalansa a waje, to za a ce masa athaubu. To kaga kenan e ciki sai da a ce mata libas, pant ma za a ce libas, base na cikin nan shi ma za a ce masa allibas, gajeren wando za a ce masa allibas, ko? Amma yanzu babban riga, jamfa ko hula, za a ce athau, saboda ana ganin sa a waje a zahiri. To wannan na kama muku kan zaren ne, a je a bincika. Kamar bambanci tsakanin alqu'ud ne da aljulusu, ka je ka bincika alqu'ud zama, aljulusu zama. Kwanan baya mun sha yin bayani me bambanci tsakanin aljamalu da alba'iru da annaqa. Duk nau'i ne na raƙumi, sunayen raƙuma ne, aljamalu, alba'iru, annaqa. Me bambanci tsakaninsu?
Da kuma ibil.
Da ibil, eh, al'iblu, aljamalu, alba'iru, annaqa. Wanne ne jam'i? Akwai ismin jinsi ne ko kuma akwai didde? Akwai mace ciki, wanne wace ce mace, wanne ne namiji? Suna da muhimmanci wa'annan abubuwa ta ɓangaren larabci, suna taimakawa wurin fahimtar karatu. Babu ma ya ƙulu, babi ne wanda yake magana akan Babu istihbabi, babi ne wanda yake magana akan ana son al-ibtida'u bil yamini, duk abin da mutum zai yi ya fara da dama, fil libasi, musamman wurin sanya sutura. Hazal babu, wannan babin, inji malam, qad taqaddama maqsuduhu, abin da ake nufi da wannan babin ya riga ya wuce. Wa zakarna al ahadith as-sahiha fihi, mun riga mun ambaci hadisai ingantattu cikin wancan babin, baya buƙatar maimaici. To kun gani abin da nake faɗa, an zo inda nake faɗa. Duk lokacin da muka yi karatu, abin da aka karanta na daɗin nan, ka tabbatar cewa ka san me muka karanta. Ana tambayanka, ko da karatun da muka yi shekaru 3 ko 4 da suka wuce ne, kana iya ba da ansa. Kaga da ya zo ya kawo wannan babin, sai ya ce ba a buƙatar maimaitawa, an riga an karanta. Yana nufin ka haddace, ka fahimta, ka gane. To amma kai yau ana tambayanka, yau da zan yi tambaya, na san cewa da yawa ba za ci jarraba nan ba. Da zan tambaya abin da muka yi shekaru 2 da suka wuce, illa qalilan. Kitabu adabin naumi, wannan littafi ne wanda yake magana akan ladubban bacci, wal ittija'i, da ladubban kwanciya, wal qu'udi, da ladubban zama, wal majlisi, da ladubban majalisa, wal jalisi, da ladubban abokin zama, wal ru'ya, da ladubban gani ko mafarki. Babu haka ne? Babu ne ko me? Kitabu mun karanta ba? Kasan ba babu? Me ya ce?
Babu adabin naumi wa ittijai wa
Babu adabin naumi, babi ne shine wanda makaranta yanzu. Anil Bara, ko shi za mu shiga hadisi na 824 ba? Anil Bara bin Azib radiyallahu anhuma qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya kasance, idza awa ila firashihi, idan ya zo ya tattaru zuwa ga shimfiɗarsa, nama, zai kwanta yi bacci, ala shiqihi al-ayman, ta gefensa na dama. Summa qala, sannan sai ya ce, Allahumma, ya Allah, aslamtu nafsi ilaika, na miƙa raina gaba ɗaya kaina gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na miƙa al'amura na zuwa gare ka, wa alja'tu zahri ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka, ragbatan, ina mai kwaɗayin tausayawa ka da rahamaka, wa rahbatan ilaika, ina mai tsoron azabaka, zuwa gare ka nake zuwa. Na miƙa kaina, la malja'a, ba matsira, ba inda zan je in tsira, wala la malja'a, ba madogara, wala manja, ba inda zan tsira, minka, daga azabarka, illa ilaika, sai da zuwa gare ka ya Allah. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littattafanka da ka saukar, ko Qur'anin da ka saukar.
Wa nabiyyika allazi arsalta, da annabinka da ka aiko. Idan ya zo bacci, bayan ya yi alwala, ya karanta kul huwallahu, falaki, nasi kafa uku uku, ya shafa ma jikinsa, sai ya yi wannan addu'a. Addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka minka ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika al-awwal nabiyyika allazi arsalta. To ina da tambaya, kowa ya daga kansa ya bar littafin. Tambaya zan yi, wannan addu'a ce idan aka zo kwanciya ake yi. Wa zai karanta min addu'an nan ba tare da ya duba cikin littafin ba? Mu faɗi abin da za a yanzu baka duba ba? Faɗa.
اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Barakallahu fik. Wannan ya nuna cewa lokacin da ya zo kwanciya yana yawaita wannan addu'a. Ina wani kuma?
Akwai babu na tuna.
A bari a gama an samu. Barakallahu fi, ina zuwa. Na'am, baka duba ba? Bayan na ce kar a duba.
Ya rufe. Ni ne shaida.
Na'am?
Ni ne shaida, ya rufe.
Kai ne shaida? Ko kanin matarka ne? Kana kakkare shi.
Ɗalibi na.
Na?
Ɗalibi na ne.
To, yawwa.
نعم. اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك رغبة ورهبة إليك. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت.
Barakallahu fika wa zadakallahu ilman wa barakallahu fika wa zadakallahu ilman. Wannan shine jaizar. Ba akwai jaizar da ta wuce wannan? To, ko goyi mar zaka maimaita kai? Yawwa, Sheikh.
Wannan mun karanta kamar shekara 2 baya. Sai kana mana bayani akan amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. To sahabi da yake rawaitowa sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai annabi ya ce a'a, wa bi nabiyyika alladhi arsalta.
Kwarai kuwa.
Sai ka tambaya menene bambancin wa bi nabiyyika alladhi arsalta Wa bi rasuli alladhi arsalta.
tsakanin wa bi rasulika. Haka ne.
Sai na ce wa bi rasulika alladhi arsalta zai yi mala'ika shiga ciki. Amma wa bi nabiyyika alladhi arsalta mala'ika.
Kwarai, mala'ika ba zai shiga ciki ba, sai dai annabi. Wannan ita ce hikima da ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, manzo Allah ya ce a wa bi nabiyyika dai. Domin ka ce wa bi rasulika, mala'ika yana iya yiwa ya shiga ciki, dan mala'ika shi ma rasuli ne, amma mala'ika ba annabi ba ne. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. To wannan addu'ar da ake yi kenan lokacin da aka zo kwanciya. Amma wani kwanciya yana browsing, yana kallon duniya, bacci za ta kwashe shi. Ba alwala, alwala ma ba mamaki ta warware, ya saka so uku so hudu, ba alwala, ba addu'a, ba azkar, haka nan bacci za ta kwashe shi. In ya mutu, ya mutu kenan, ya tafi.
Wanda ya mutu, wanda ya yi wannan addu'a ya mutu, ya mutu akan fitra kenan.
Wanda ya yi wannan addu'an ya mutu, amma sharaɗin kuma yana aikata ayyukan ƙwarai ba. Kada mutum ya je ya taka rawa, ya sha wiwi, ya haɗe ƙwaya, ya je ya yi mu'amala da mata, ya zo kan shimfiɗa ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bika, har zuwa ƙarshe. Kuma ya ce na mutu, na mutu tsarkakakke, ina sai dai ya tuba, sai an tuba.
Nam arama ko ya muna kina wa mana suna da kan ba suna nura suna musulma ba no na wul.
Musulma.
Kan musulma ba no kirdi ba kono na wul.
Wannan a al'adarmu na nan ba, a al'adarmu ba a cewa musulmi ya mutu, sai dai a ce ya rasu. Amma a wasu jihohi kuma za a ce wane ya mutu, su ba komai ba ne a wajensu. Mu dai sai dai a ce ya rasu ko an yi rashi, ba za a ce ya mutu ba, sai dai wanda yake.
Son jindi musulmi ro wala ba jindi gultin gultin wa kirdi ro wala ma ce.
Haka ne. To.
To sai mu je ga rawahul Bukhari bi hadha al Bukhari ne ya rawaito da wannan lafazi fi kitabil adabi min sahihihi. To sai hadisi na gaba ba? Na'am, sai hadisi na gaba. Wa anhu, haka nan an karɓo daga gare shi, daga wa? Bara ibn Azib. An Bara ibn Azib qala, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce min, iza ataita madja'aka, idan ka zo makwancinka, fatawadda wudu'aka lis-salati, kai alwala irin alwalar da kake dan sallah, summa taji, sannan ka kwanta, ala shaqqikal ayman, ta gefenka na dama, wa qulce ne, wa zakara nahawhu, sai ya ambaci irin wannan addu'a. Wa fihi, cikinsa sai ya ce waje alhunna, kai fa ka yadda ka sanya su wa'annan addu'o'in akhira, su ne ƙarshen mata ƙulu abin da za ka faɗa in ka zo kwanciya. Muttafaqun alaihi. Hadisi na 825. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya yadda da ita. Aisha matan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli min al-layli, da daddare yana sallah ihda ashara raka'a, raka'a ɗaya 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 11. Fa'iza tala alfajr, yana tsawaitawa ne. Fa'iza tala alfajr, idan alfijir ya keto, salla raka'ataini, sai ya sallaci raka'a biyu, khafifataini, marasa nauyi. Wani raka'a? Wace raka'a ce? Raka'atay alfajr, wanda annabi ya ce khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sallah kafin alfijir raka'a biyu sun fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya alheri, albarka. Sun mattaje, sannan ka kwanta, ala shiqqikal ayman, ta gefenka na dama, hatta ya je almu'azzinu, har sai ladani ya zo, fa yu'zinahu, ya kiran sallah ya sanar da shi. Ma'ana manzon Allah yana nafila cikin dare, yana tsawaitawa, raka ɗaya ɗaya 11 yake yi. Idan ya zo alfijir ya keto, raka'an dare ya ƙare, ƙiyamun laili ya ƙare. Tunda alfijir ya keto, bayan ketowar alfijir ne ake raka'at alfajiri, sai ya yi raka'at alfajiri guda biyu, sai ya ɗan kwanta a gefensa na dama, ba bacci ba fa, hutawa kafin a zo a tada sallah, ba bacci ba. Shi yasa ake cewa ya halatta idan kana son ka haɗa riba guda biyu, ka yi raka'at alfajirinka a gida raka'a biyu kafin ka fito daga gida. Idan ka zo masallaci kuma in ka shiga sai ka yi tahiyatul masjid guda biyu. Ina fata an gane. Ka yi raka'a biyu a gida, sannan ka zo ka yi tahiyatul masjid guda biyu. Allah ya sa mu dace. Lokaci ne za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya tabbatar da zama lafiya a ƙasarmu da jihohinmu gaba ɗaya. Allah ya gafarta wa mamatanmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.